Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Uncle ne kashi na 42. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inda kashi na 41 muka tsaya. A hankali kuma ya manna ta da jikin bangon kafin ya sa hannu ya tallabo haɓarta. Bai jira komai ba ya haɗe bakin su waje guda ya shiga tsotsar bakinta tare da zuƙo yawun cikin bakinta yana fitar da wani sound. Yawa za mu ci gaba. Shi kansa bai san yaya aka ya zama haka ba. But in dai tana kusa da shi baya iya control kansa. Sam harshen ta ya tura mata cikin bakinsa. Da sauri ya sa hannunsa ya matse gefen cikinta. Zafin da ta ji ya sa ta yi saurin kama harshen shi ta fara bashi wani lafiyayyen hot kiss wanda bai taɓa jin irinsa ba. Cikin nutsuwa ta ci gaba da bashi wani side mouth kiss mai tafiya da nutsuwar mutum. Jikinsa ne ya ɗauki karkarwa sai fitar da numfashi yake. Banda ƙarar ruwan sama da har yanzu yake sauka baka jin komai sai fitar numfashinsu. Da sauri kuma Jalal ya fusge bakinsa ya rungume ta a jikinsa. Da sauri ita kuma ta fara ƙoƙarin ƙwace jikinta daga nasa. Kallon ta yayi da rinannun idanunsa kafin a hankali ya ce, "Why, why, why Jalila?" Turo baki ta ce, "Ni dai ka sake ni. Na ji zan tafi." Da sauri ya kalle ta ya ce, "Waya?" Ba tare da ta kalle su ba ta ce, "Inda ka ce, ba ka ce na je wajen yaya Aryan ba?" With more surprise a fuskar sai ce, "Da gaske kike? Ashe ba ki so na?" Sai kuma ya fashe mata da kuka tare da kifa kansa a wuyanta. Cikin kuka ya fara faɗin, "No, please Jalila, I love you tun kafin ki san kanki. Ina son ki a ranar da idanuna suka fara ganin ki tun ban san wace ce ke ba. Ina son ki tun cikin ƙazantar ki. Ina son ki tun kafin ki rabauta da addinin Musulunci. Dalilin son ki na ji ban son auren baby. Don Allah idan wasa kike ki daina. Ni Dr. Muhammad Jalil Kabir Bobo naki ne ni har abada gaban abada. Wannan abin nake gudu yasa tuntuni na gagara faɗa miki abin da yake raina game da ke." Tun da ya fara magana take kallonsa tana jin wani sanyi da nutsuwa na ratsa ko'ina na jikinta. Wata soyayyar mijinta na ƙara ninkuwa a cikin zuciyarta. Tabbas samun Jalal matsayin miji kuma abokin rayuwa ba ƙaramin sa'a ba ne. Tabbas ita ko da shi aka barta a wannan duniya ba ta jin akwai abin da zai dame ta. Kallonsa kawai idan ta yi tana jin wata nutsuwa na zuwar mata, bare kuma a ce tana tare da shi har abada. A muskilancin Bobo tun da har ya fito ya faɗa mata son da yake mata, ta san ba ƙaramin so yake mata ba. Tsantsan kishinta ya bayyana a saman fuskarsa. Daman tana sane ta sanyo magana Aryan. Ta san cewa shi kansa baya son aurenta da shi. Kawai yana dannewa ne saboda kada ta fahimci wani weakness nasa. Finally yanzu ta samu mahaɗin rayuwarta kuma garkuwanta. Baya taɓa juya mata baya. Baya ta juya masa, idanunta na zubar da hawayen tausayin ganin yadda ta juya masa baya. Ya ƙara juyawa gabanta da sauri cikin rawar murya ya ce, "So you had me, ba haka ne ba?" Shiru ta masa sai kuma ta ɗaga masa kai alamar eh. Da sauri ya fice daga cikin bedroom yana banko ƙofar. Ƙofar ta bi da kallo tana sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya, sai kuma kuka ya ƙwace mata tana jin kamar bata kyauta masa ba. Lamir ne zaune gaban wani boka ya ɗora da kansa ƙasa yana sauraron abin da bokan yake faɗa. Can ya numfasa ya ce, "Ban fahimci ko kalma guda daga cikin maganar ba." Bokan ya yi wata dariya mai ɗauke da wasu manufofi mai yawan gaske kafin ya gimtse bakinsa ya ce, "To sallamamme wanda ya yarda da aikin ɓatattu fiye da na Ubangijinsa. Ka riga da kayi kuskure da har ka bari ya fara jin daɗin mace." Da sauri Lamir ya kalli boka ya ce, "Mace kuma? Ta yaya Jalal zai ji daɗin mace bayan kai da kanka ka ce mishi da jin daɗin mace sai dai a lahira? Kuma ta yaya ma aka Jalal ya samu wata mace?" Da sauri bokan ya ce, "Yi min shiru sallamamme wanda ya bijira umarnin Ubangiji. Daman na faɗa maka duk sanda ya san mace kuma ya shiga da mazantakarsa cikin jikin mace, to a wannan lokacin mahaifiyarsa za ta warke ras, asirin jikinta ya fice." Da sauri Lamir ya ce, "Inna lillahi wa inna." Wata gigitacciyar tsawa boka ya daka masa tare da faɗin, "Ka san da wannan ka zo min nan wajen?" Jikin Lamir na rawa ya ce, "Kutumar uban nan sai ni sallamamme kuma gantalalle." Washe baki bokan ya ce, "Kuma wanda bai da rabo a lahira bai Bai ba sai dai ya ga wasu na samu a nan ba. Shiru Lamir ya yi kafin ya ce, "Yanzu menene mafita?" Zane bokan ya yi a cikin wata ƙwarya wacce ta take cike da ruwan jini. Babu jimawa foton Jalal ya bayyana shi da Jalila lokacin suna tsaka da kisan junansu. Da sauri Lamir ya ce, "What? Jalila fa? Kenan karuwarsa ce ko menene?" Girgiza kai bokan yayi, kana ya ɗauke foton ya ce, "Matarsa ce ta sunna, kuma a yau ya sadu da ita ya zama cikakken namiji mai isasshiyar lafiya. Ko ni idan zan kwanta da mace akwai taimakon jinin jiki, amma shi ya fi ni komai. Mazantakarsa kaɗai za ta nuna wa mutum isasshiyar lafiyarsa. Daman ce yana da lafiya, asirin da muka yi masa tun yana yaro ya sa ya zama haka." Cikin ƙatotuwar tare da tashin hankali Lamir ya ce, "Yanzu menene mafita?" Wata mahaukaciyar dariya boka ya kafin ya tsuke bakinsa ya ce, "Oh, har ka manta sharaɗin aikin namu ko? A kamar yadda ka biyo tsakiyar dare ka haukata uwarsa ka sa ake tunanin ƙanwarta ce ta yi hakan, to kai ma ka jira lokacin da haka za ta fara yawo da gudu. Ko wando babu, bola za ta zama a jikinka. Ruwan kwata zai zama ruwanka. Mataciyar dabba za ta zama abincinka. Za ka koma saduwa da akuyoyi." Da wani mugun zafin nama Lamir ya shaƙe wuyan bokan ya ce, "Ƙarya kake don uwarka, wallahi ƙarya kake, na fi ƙarfin abin da kake faɗa. Ba zan taɓa haukacewa ba, tabbas ba zan rabu da su ba, sai na ga ƙarshen su." Dariya boka ya ce, "Wallahi sun fi ƙarfinka. Ka taɓa ganin ƙarya da gaskiya sun haɗu? Ka taɓa ganin ruwa da iska sun haɗu? Ka taɓa ganin mutum da aljan sun haɗu? To wallahi sun takobin a hannunsu kuma da zuciyoyinsu, wannan takobin kuma ba za komai ba ce face azkar. Da aikin da za ka yi musu ba zai taɓa kama su ba. Sun yarda da Allah, kai kuma ka yarda da ni. Kaga tun a nan sun makarata banza wahalalle wanda ba shi da rabo rabon lahira." Da sauri Lamir ya ɗauki wani gatari da ke kusa da shi ya sarawa bokan. Dariya bokan yayi yana faɗin, "Za ka taimake ni har abada ka taimake ni." Sai kuma wani jini ya yi tsartuwa a kansa kafin ya yi baya luhu ya faɗi babu numfashi. Limshe idanunsa Jalal ya yi yana jin yadda Zulfa ta rirriƙe sa tana famar riskar kuka. Kasa ko da motsi ya, haka kuma ya kasa fahimtar maganganun. Haka kuma ya kasa fahimtar maganganun su Abu. Kallon su kawai yake, amma cikin zuciyarsa yana jin wani sanyin da bai taɓa jin irinsa ba yana ratsa ko ina na jikinsa. Gaba ɗaya ya nemi ɓacin ran da ke damunsa ya rasa. Ganin yadda ya dinga ya tasa ya sa ta juyo ta kalli Abu tare da tankwafe fuskarta kamar yarinya ta ce, "Ka gansa ko?" Gaba ɗaya dariya suka yi mata saboda yadda ta mararrace fuska kamar ƙaramar yarinya. Jabir ne ya miƙe tsaye tare da kallon Jalal ya ce, "Talk to her, she is your mother, son." Waro idanunsa waje domin sai yanzu ya ga zallar kamarsa da ita. Da sauri ya ƙara sam da kansa tare da janye jikinsa daga nata. Haka nan ya ji wata kunyar mahaifiyar tasa ya kama sa. Wajen Abu ya ƙarasa, yana zuwa ya kifa kansa a saman cinyarsa ya shige sauke ajiyar zuciya da sauri da sauri. Kansa Abu ya shafa a hankali kuma ya ce, "Muhammad, mahaifiyarka kake gudu?" Girgiza kai Jalal yayi yana ƙara rufe idanunsa. Abu ya ce, "Na yi tunanin zaka fi kowa farin ciki da ganin mahaifiyarka. Ko saboda abin da aka yi maka kwanaki." A hankali Jalal ya ce, "Abu, ni kunyarta nake jifa." Kallon fuskar Abu ya ce, "Matar ta kake jin kunya ko?" Ƙarasowa wajen su Zulfa ta yi tare da zama kusa da Abu, sai kamar za ta shige jikinsa. Ta leƙa fuskar Jalal, da sauri ya rufe idanunsa ta ce, "Wai me yake ce?" A kallonta Abu ya ce, "Wai kunyar keke." Bakin Abu ta kalla kamar bata fahimci abin da yake cewa ba, sai kuma ta ce, "Menene sunansa?" Nuna mata Fafa Abu ya ce, "Kin ga sunan wanda ya ce." Murmushin jin daɗi Fafa ya sosai yake farin ciki da ganin full family nasa. Lumshe idanunta ta yi, sai kuma ta ce, "To meye sunan?" Kafin Abu ya magana Jabir ya ce, "Matar yaya, sunan ɗan naki Dr. Muhammad Jalal Kabir Bubu, kuma gwamna na garin Ibadan." Waro idanunta ta yi sosai kafin ta sa hannunta cikin sumar kansa ta shafa. Ajiyar zuciya ya sauke. A kuma ta ce, "Masha Allah. Allah raya mana Muhammad kuma mai bobo." Lumshe idanunsa har cikin ransa ya ji daɗin sunan da ta sanya masa. Idanunsa a rufe miƙe daga jikin Abu kamar zai tashi, sai kuma ya yi saurin shigewa cikin jikinsa ya rungume ta. Da sauri kuma ta rungume su, cikin rawar murya ya ce, "Ammi," sai kuma ya fashe da kuka yana tura kansa cikin jikinta. Kuka ita ma ta saka tana faɗin, "I'm sorry my bobo, I'm sorry, double sorry bobo."
Murmushi kawai Abu yake, shi ma idanunsa ya cika da hawaye, so yake kawai ya ƙetare ya keɓe da matarsa ya ji ɗumin jikinta ko zai ji sanyi a ransa. Lif Jalal ya kwanta jikin mahaifiyarsa wanda rabansa da jin ɗumin jikinta tun yana cikinta, kansa kawai take shafa tare da bubbuga bayansa. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Ina jikokina?" Da sauri ya kalle ta, sai kuma ya ɗauke idanunsa yana kwaɓe fuska tamkar wanda zai ƙara fashewa da wani kukan. Mama ce ta yi saurin faɗin, "Ka ji sallama, ka ji sallama, wani jikoki kuma banda auren yanzu ma na bazata aka yi masa. Wannan yana da niyyar aure ne? Ai sai dai ki fatan Allah ya kawo masu albarka, tunda na ga fara'a fuskarsa na san yau ya cika namiji." Ya ilahi, wata kunya ce ta kama Jalal wata bai taɓa jin irin ta ba. Wannan tsohuwar ta fiye magana da karambani. Kowa ya tambaye ta oho. Cikin farin ciki Zulfa ta miƙar da Jalal daga cikinta, idanunsa a kansa ta ce. Cikin farin ciki Zulfa ta miƙar da Jalal daga jikinta, idanunta a kansa ta ce, "Is that true, my bobo? Da gaske ka zama ango? Tell me please, ina daughter ɗin?" Ƙasa kawai yayi da kansa domin ba shi da amsa gaba ɗaya. Aminta ta sa ƙaurinsa da jijiyoyin jikinsa. Ƙara rungume sa ta ce, "Masha Allah, Allah ya baku zuri'a ta gari mai albarka. I'm going to be grandmother soon. Sannu my bobo." Abu dariya kawai yake matar tasa domin gaba ɗaya ta gigice da ganin yaron nata. Shi kan bai yi mamaki ba domin ya fi kowa sanin matarsa ‘yar boko ce sosai, babu ruwanta da idanun jama'a. Banda haka har uban miji da mahaifiyarta na waje take faɗin haka. Fik ta yi wa Jalal a kumatu tana ƙara rungumosa, shi ma kwanciyarsa ya jikinta saboda sanyi da kuma daɗin da yake ji. Wata nutsuwa na saukar masa, yana jin nan daban da sauran kwanaki. Sai lokacin idanun Zulfa ya sauka akan Irfan, haɗa ido suka yi mata murmushi, ita ma ta yi masa ba tare da ta ɗauke idanunta ba. Kallon Abu ta ce, "Hubbi, waye wannan? Ina Anti Salma?" Ta jera tambayar ga Abu lokaci ɗaya. Zama ya gyara ya ce, "Wannan Irfan kenan. Kuma su uku da shi da Imran sai Aryan, su uku ta haife su lokaci ɗaya. Gaba ɗaya yaran Salma ne." Da sauri Zulfa ta kalli Irfan cikin farin ciki ta ce, "Come, come closer, my dear." Miƙewa ya zo wajenta yana zuwa. Ta haɗa su shi da Jalal ta rungume. Gyara zama Abu ya ce, "Zan ba ku labarin yadda na bar wannan birnin da kuma yadda na samu mata har biyu na ɗaura na aura." Gaba ɗaya suka gyara. Jalal yana ɗan zare jikinsa daga na Zulfa. Hararen wasa ta yi masa da sauri kuma ta maida shi jikinta, saboda gani take kamar za ta ƙara rabuwa da shi. Abu ya fara faɗin. "Birnin Nufar babban birni ne. Muna da komai na more rayuwa. Matsalar mu ɗaya rashin addini da kuma ƙarfafa ƙarfa-ƙarfa na uwa Sando. Gaba ɗaya mutanen birnin ba sa yarda da maganar kowa sai ta uwa Sando. Mu uku ne maza a wajen iyayenmu. Babanmu shine Tofik, sai ni, sai kuma Lili. Tun daga kan haihuwar Jabir mahaifiyarmu ta rasu. Akwai al'adar da muke da ita wacce duk shekara ake haɗa 'yan mata da kuma samari aure. Da hanyar haɗa su aure, dole ne ka fara fuskantar mace before you marry her. Wannan shine al'ada. Wata rana tafiya ta kama ni zuwa Kamaru. A can na haɗu da mami, wato Salma. Farkon ƙawance muka fara har muka saba da juna daga gidansu. Daga nan na tare aikinsa na ce zan da ƙare aikina na ce zan tafi. A nan mami ta shaida min ita fa ni take so, don Allah kada na tafi. Na ce ni ma ina son ta domin addinin su yayi min kyau. Har wajen mahaifinta na je, ya ce shi fa ba zai ba wa ahli kitaba auren diyarsa ba. Ban dai baro garin ba sai da na musulunta, sannan na shaida mata yanzu tare da iyayena. Bayan na koma birnin Nufar na tarar da Tofik ya mutu. Bayan Fafa ya tabbatar da musulunta na yi, ya je wajen uwa Sando. Ni dai ban san me ake ba. Wata rana cikin dare na ji kiran sunana, da sauri na miƙe tare da ficewa daga cikin ɗakina. Ni dai daga nan ban fahimci komai ba sai farka ne na ganna a wani ɗaki ɗaure da drip. Ashe wai bayan fitowa ta tafiya na dinga yi har wani ya tsince ni ya tafi da ni Cameroon da ke a can yake. To a Airport suka haɗu da mahaifin Salma, shine ya amshe ni. Tambayar duniya sun yi min, amma abu ɗaya nake faɗa, iyayena ne suka koran saboda na musulunta. Daga nan kuma suka ɗaura min aure da Salma, shine suka ba mu gida a nan Ibadan.
Ni kuma daga nan na fara neman aikin yi, babu wahala na samu aiki mai kyau. Mun yi shekara wajen 4 da Salma babu haihuwa, da kanta ta ce na yi aure, domin kuma daman kuma na ƙagara da haɗuwa da Zulfa, kawai sai ban yi mata maganar ta ba ne. Na sha wahala kafin na samu auren Zulfa, musamman akan dangi da 'yan uwan Lamir. Da 'yan uwanta Lamir da ya takura min. Daga ƙarshe dai mama ta ce na turo magabata na. Mahaifin Salma da kansa ya zama waliyina. Tunda na auri Zulfa muke zaman mutunci da kwanciyar hankali. Ba su taɓa samun matsala a junansu ba har Zulfa ta samu ciki. A ranar kuma da ta haihu ne muka neme ta muka rasa. Wannan shine abin da ya faru. Shiru falon ya yi, Abu idanunsa a kan matarsa, ita kuma hankalinta yana ga tilan ɗanta Jalal. Sai shafa sumar kansa take. Sauke numfashi Jabir ya yi kafin ya ce, bayan tafiyar ka Tofik ya yi aure, wata rana muna zaune aka wayi gari aka ga Tofik ya mutu, babu wanda ya san menene ya same sa. Amma dai an ga jini a jikin hancinsa. Na san ba Papa ba zai taɓa bari na ya auri Katarina ba. Hakan ya sa na gaya musu mun samu aiki, na ɗauke ta zuwa wani gari daban. Muna zuwa na je ofis ɗin 'yan Hisba suka ɗaura mana aure da ita, a nan kuma na amshi addinin Musulunci, ita kuma ta ce ba ta so. Lokacin da Katarina ta samu ciki ne wa baba ƙarya, ya ce kwantaccen ciki ne. Sosai Papa ya murna a karo na farko zai samu jika. Lokacin kuma da ya fahimci na karɓi Musulunci, ransa ya ɓaci sosai. Hakan ya sa ya je wajen uwa Sando ta ɗauke min sha'awar kowace mace, hatta yin aure sai da ta cire min shi a raina. Hakan bai daman ba saboda na san already ina da mata. Lokacin da aka haifi Jalila, a nan komai ya fara sauyawa. Uwa Sando da kanta ta zaɓa Jalila mijin aure, wato Joshua. A haka har ta isa shekara 15, a nan kuma shekarar haɗa aure ta zo. Ita kuma ta ce ba ta so har ta gudu daga birnin. Na ji daɗin guduwarta domin ni ma ba na so, kullum dai ina shiga damuwa saboda rashinta, ga mahaifiyarta da kullum take kuka. Sai lokacin Katarina ta ɗaga kanta tare da kallon mutanen ɗakin. Abu ne ya ce, yaya aka yi ka samu Zulfa? Gyara zama ya ce, wannan kuma bayan na auri Katarina ne, na je Ibadan wajen meeting, to akan hanyata ta zuwa meeting ɗin na kaɗe ta, haka na ɗauko ta zuwa birninmu na haɗa ta da matata, amma na sha wahala a wajen Papa domin kullum cikin zulumi nake. Tana tare da mu aka haifi Jalila. Sosai suka shaƙu da ita domin ita ma Ammi take cewa just like Jalal ce. Da sauri Jalal ya buɗe ido. Wato mahaifiyarsa ita ce Amin da Jalila take yawan bashi labarinta, ikon Allah kenan. Abu ne ya gyara murya ya ce, Fafa, ina son mu koma gobe saboda Bobo ya baro aikinsa da yawa kuma ka san aikin gwamnati. Jinjina kai Fafa ya sai kuma ya saki murmushi ya ce, babu mai barin nan, nima sai na samu nawa rabon lahirar. Gaba ɗaya suka kalli Fafa, Jalal kuma zaune ya tashi yana kallon grandfather ɗin nasa. Kai Fafa ya ɗaga ya ce, ina son musulunta. Da sauri Jalal ya miƙe tsaye ya ƙarasa wajen Fafa ya ce, da gaske grandfather? Kai ya gyaɗa masa cikin farin ciki ya rungume kakan nasa ya ce, masha Allah, alhamdulillah. Nan ma Katarina ce tana so, gaba ɗaya aka ba su kalmar shahada. Suka shiga Musulunci, kana aka yi musu bayani. Dan ma da sauƙi ga Jabir ɗin nan. Sai lokacin mama ta ce, amma an yi gantalallen yaro. Gidan uban wa ka kai matar taka? Sosa kai Jalal ya yi. Ya kalli Abu ya ce, and what about my marriage? Why aka koyan? Murmushi Abu ya ce, I want to surprise you ne. Kowa ya sani, kai kaɗai aka ɓoyewa, hatta Aryan ya san komai. Maganar aurenka da baby kuma babu ɓatan. Ba ku taɓa shan nonon momi ba. Momi tana bacci, aurenta da Aryan na nan. Daman da shi na haɗa. Komai plan ne, hatta soyayya Aryan da Jalila. Kawai ina son na tabbatar kana son ta ne, ashe da gaske kana son ta, amma muskilanci ya hana ka faɗin abin da kake so. Kallon Abu kawai Jalal yake yana mamakin wato haka suka dinga buga game da shi. Can ya ce, how can that happen? Abu ya ce, abu ne mai sauƙi. Ai tun da lokacin da ka zo da ita na yanke shawara da mahaifin Nusaibar, har lokacin da kai sallah a masjid na ce ku je gida, to a lokacin aka ɗaura auren ku. Lumshe idanunsa kawai yana jin wani sanyi a ransa. Gaba ɗaya ya manta da abin da Jalila ta yi masa. Kuma hankalinsa ya kwanta. A nan suka yi sallar magariba da isha'i, sannan suka yi wa Papa da Jabir sallama. Uwa Sando ce tsaye gabanta kuma Joshua ne yake magana yana faɗin, duka abin da kika faɗa kina yi, menene yasa yanzu ba za ki cika min burina ba? Kina kallo wani bare ya zo ya tafi da ita. Dariya uwa Sando ta ce, kai ƙaramin yaro Joshua, gaba ce tsakanina da Fafa.
Ni na kashe masa babban ɗansa, na shanye jinin jikinsa. Ni na saka ya kori ɗansa uwa wata uwa duniya. Ni ce silar lalacewar mazantakar Jalal tun yana yaro. Ni na aika aljani ya kai maganin har ya sha, sannan na yi asiri a jikin madubi, duk sanda ya tsaya sai na zuƙi jinin jikinsa. Duk abin da na kake tunanin zan rabu da su? Ka saurari zuwa wayewar gari ka ga abin da zai faru. Tana faɗin hakan ya shige ta shige wata 'yar burkarta. Gaba ɗayansu a room ɗin Abu suka zauna. Hira ake, Jalal dai na zaune na jin su. So yake je wajen Jalilu amma yana jin kunya. Irfan kam bacci ya kama sa, hakan ya sa ya ficewarsa ya nufi room ɗinsa. Mama ficewa ganin zaman yayi yawa ya sa Abu faɗin, "Kai anan zaka kwana kenan?" Shiru yayi sai da Zulfa ta ce, "Mabu, matarka na jira." Kunya ce ta kama sai miƙe zai fita. Zulfa ta ce, "Come closer." Kansa a ƙasa ya je wajenta ta rungume sa tare da bashi peck a kuma ta ce, "Allah ya maka albarka tare da matarka baki ɗaya." Lumshe idanunsa a rufe ba ta peck a kuma ta ce, "I love you, Ami." Ta ce, "Love you too, my bobo." Yana faɗin hakan ya fita. Miƙewa Abu yana zuwa ya rungume Zulfa. Ajiyar zuciya suka sauke a tare ta ce, "I miss you, hubby." Dariya ta yi masa ta ce, "More miss you, Abu Jalal." A kwance Jalal ya sami ta tana ta kuka ita kaɗai, daga ita sai tawul, ta ture jikinta waje guda. Jingina ya da jikin ƙofar yana sauke ajiyar zuciya tare da fesar da numfashi. Cikin ƙasa da murya, very slowly, ya ce, "Wife." Jin muryarsa ta yi miƙiya da sauri ta yi tare da tawul ɗin a jikinta. Kuka ta saka masa tare da bubbuga ƙafarta a ƙasa tana cije lips saboda zafin da ƙasanta yake mata. To masha Allah, nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin kashi na 43. Labari ya taho gangara. Kada dai ku manta da danna mana like tare da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni ce taku Autar Arewa, na gode.